Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro, kashi na 17. Wanda marubuciya Asma Babba ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tausayi ta bawa Asad sosai, ya shiga ba ta haƙuri, yana nuna mata mahimmancin iyaye da haƙuri har ta daina kukan. Ya ce, "Ki je ki bacci, good night." Dan suka rabu, kowa ya tafi makwancinsa. Kafin biki Alex ya canja komai na gidan, ya dawo sabo dal, har furniture ya sa komai na alfarma na gani na faɗa. Babarsa Aliyu ya bawa kwangilar haɗa lefe, sai da aka haɗa akwati guda 9 cif aka kai gidansu Nabila. Biki saura kwana 2, Nabila suka tattara ta koma gidan abbanta, a ɗakin su ta zauna. Asad kuɗaɗe masu yawa ya bata na gyaran jiki da duk abin da za ta siya da kayan da za ta sa a biki. Su Safiya sai baƙin ciki suke yi, komai na Nabila abin burgewa. Gashi ba su isa su taɓa komai ba, Inno yayar Hashim sun zo da su aka yi komai. Su Zina duk da su cikin ƙawayen da aka gayyata wedding dinner. Nabila ta gayyaci ƙawaye masu uban yawa, haka Asad ma su Aliyu sun gayyato nasu masu uban yawa, sai abokan arziki. Nabila ta sha gyaran jiki, ta kashewa jikinta kuɗi, sai sheƙi take, ko ina ta gifta ƙamshi ne ke bule wajen. Ana gobe ɗaurin aure ta ji zana lalle mai azabar kyau, gashinta ya sha gyara, kayan da za ta sama da bikin duk sun zama ready. Haka kullum Asad sai ya zo sun tsara yadda komai zai kasance tare da su Zina. Yau Asabar ƙarfe 10 ƙofar gidansu Nabila ya cika makil har da abokanta maza. Ga waliyan ango iyayensu Aliyu sun tsaya kai da fata, ganin Asad ya musulunta shi ne ya sa suka tsaya masa a komai, su ne iyayen shi. Aliyu ɗan mai kuɗi ne, gidansu ya haɗu nan ango Asad ya koma da zama har sai an yi biki an gama sannan a raka shi gidansa na aure. Su Inno kuwa sun gama kai duk kayan Nabila gidan da za ta tare, an shirya komai. Cikin lokaci ƙanƙani aka ɗaura auren Asad da Nabila Hashim da Nabila Hashim kan sadaki 100,000. Ango sai murna ana ta gaisawa, ya sha shegiyar shadda kamar wani sanata. Nabila lace ta sha maroon, an mata ɗauri an tsula uban kyau, kowa kallon ta yake yi. Angwaye suka shigo gidan Abba aka sha hotuna. 12 aka fara DJ ana cashewa ƙofar gidan su Nabila, 'yan mata ana ta shagali. Zuwa yamma aka canja sabon wankan dinner a wani event center mai shegen tsada. Gurin ya cika da 'yan mata da samari, an fara shan kiɗa. Lokacin Nabila tana wajen makeup, ta sha wata gown faratas irin ta auren Turawa kamar Baturiya. Asad kuwa suit ya sha baka kamar a jikinsa aka ɗinka, daidai shi ya ga 'yar fulawa an soke a gaban aljihunsa. Gashin nan ya ci uwar yara ka rantse bature ne. Hannunsu cikin na juna suka shiga, ga ƙawaye suna bin su a baya a gaba. Su kuma ango da amarya suna tsakiya ana fesa musu snow har mazauninsu suka zauna. An fara rakashewa ana zubar da naira, gashi an ci an sha an cashe, aka ba da sanarwa ango da amarya za su yanka kek. Nabila da Asad ana gaban kek sun riƙe wuƙar za su yanka kenan, kan Asad ya wani sara da ƙarfin gaske. Nan take rayuwarsa ta baya ta dawo. Matarsa ya fara tunawa wanda ranar da ake wedding party nasu ranar ya bar ta, bai sake sanin inda kansa yake ba sai yanzu. Kaf memory ɗinsa ya dawo na baya. Ya tuna komai hankalinsa ya tashi, ga kuma Nabila ita ma ya aure ta. Ta ya zai yi da abar ƙaunarsa Ihsan? Nabila ta gano akwai matsala yanda ta ga Asad ransa a ɓace yana haɗa zufa duk da AC da ke wajen. Sam hankalinsa baya kan kowa, mamaki ya kama shi. Wai shi Asad ne ke zaune cikin wasu mutane, shi da baya kula mata, amma har wannan kucakar 'yar.
Ya kula. Fuska ya tamke ya dawo Asad ɗin shi na asali wanda ba shi da fara'a kuma baya shiga sabgar wani. Da ƙyar ya iya daurewa aka gama dinner ɗin lafiya. Sun fito tare da Nabila za su shiga mota, sai gani ta yi yayi tafiyarsa abinsa. Ya bar ta a tsaye jikin mota tana kallo, ya tare taxi da sauri a gigice, baya hayyacinsa kwata-kwata, bata san ina zai je ba. Allah ya sa key yana hannunta, kawai Aliyu ta bawa ya tuƙa kamar yadda ya kawo su shine ya maida Nabila gida. Nabila bata kawo komai a ranta ba, kawai ta share. Suka gama biki lafiya, washe gari da yamma za a kai amarya, amma wayar ango ba ta shiga. Kiran duniya shiru, don kar ta ji kunya kawai ta kira Aliyu a waya. Suka aro motoci aka zo cikin rufin asiri da 'yan uwan maman Nabila. Da na Abba sai ƙawaye aka kai Nabila gidan Asad ɗakin mijinta, kowa ya yaba da tsarin gidan. Bayan duk an watse, Nabila tana ta jiran ango shiru har ta yi bacci, gari ya waye baya nan. Daga nan tsoro fa ya kama Nabila. Me ke shirin faruwa da ita ne? A ranar ta sa Huzaifa ya ɗauko mata Nazi'a da ragowar kayan su kaf, tana jiran tsammani na ganin ango. Da yamma Lekis Nabila ta gama gyara gidan fes bayan ta yi musu girki sun ci sun ƙoshi. Allah ya sa Asad ya zube kayan abinci kamar hauka. Babu abin da za ta nema ta rasa, sai dai kayan miya, wannan kuma akwai kuɗi ya bari a bedroom ɗin shi. Kwalliya ta ci cikin kayan lefenta, ta sa wata farar atamfa mai zanen ja. Ta yi kyau matuƙa, ta ci ɗaurin zamani. Nazi'a tana Islamiyya, Nabila zaune take a falo. Tana kallo a zahiri, a baɗini kuma ta lula tunanin mijinta. Ina ya shige, iya tunaninta ta kasa gano gaskiya ko me ke faruwa. Tagumi ta zuba, wani mugun san Asad ne yake na ƙurƙusarta a cikin zuciyarta. Tunaninsa ta faɗa yanda suke zaune tare su shiga kicin, kowa na girka abin da yake so. Wayarta ta jawo tare da duba text nasu na baya lokacin da suke soyayya. Wani farin ciki ne ke ratsa zuciyar Nabila. Tana wannan hali ta ji ana knocking ƙofar falo. Tunaninta ko Asad ne, zumbur ta miƙe da sauri ta buɗe ƙofa. Murnarta ne ta koma ciki ganin Zinat da ƙawayenta mata su uku ne suka zo gidan amarya. Zinat ta kalli Nabila ta yi murmushi tare da furta, "Kin yi kyau amarya, kamar wata sarauniya. Kin ƙwace min saurayi, na haƙura ai." Murmushi Nabila ta yi ta ce, "Ku shigo." A falo suka zauna, ta kawo musu kayan ci suna ta kallo. Kallon gidan, komai an canja ya yi kyau. Ƙarshe ga gidan yana ta uban ƙamshi lungu da sako. Zinat ta ce, "Nabila, tsaftar ki tana burge ni. Wallahi dole ki ƙwace min Asad." Murmushi suka yi gaba ɗaya. Zinat ta ce, "Wai na angon ne mu gaisa?" "Ya fita yanzu, bai daɗe da fita ba," cewar Nabila. Ta yi ƙarya don ta rufa wa kanta asiri. Suna zaune suna hira, Nabila ta ɗauki wayarta ta fara wayar ƙarya cike da shagwaɓa. "Hello, wai ina ka shiga ne? Ka san ina ta faman jiran ka tun ɗazu. Ni Allah ka dawo gida, tsoro nake ji. Naziya ai tana school ka sani." "Ok, to ka kula min da kanka." Tana gama wayar ƙaryarsu su Zina tunaninsu da gaske ne. Kausar ta ce, "Allah dai ya biya amaryar Asad, wannan irin kashe murya ana kwasa amarci." Fari Nabila ta yi far da ido, ina amare masu jin daɗin aure kam. Nazi'a ce ta dawo daga Islamiyya, tana shigowa falo Nabila ta ce, "Oya tsaya nan ki cire min kayan jikinki na wanke, kar ki ɓata min waje." "Kalle ki Nazi'a, yau kika sa uniform ɗin nan, kin ɓata su da wasan banza, kullum ba kya girma." A wajen Nazi'a ta cire kayan jikinta, daga ita sai pant, tana shagwaɓa tare da turo baki ta ce, "Ni anti Nabila. Kya jawo shi na, ni ba ni ne miki laifi ba. Uncle Asad ne miki laifi ya ƙi dawowa." Ta ce, "Zan ci ubanki idan kika sake magana, sai na zane ki." Nabila ta katse Nazi'a don kar ta tona mata asiri gaban su Zinat.
Sai kusan dare su Zinat suka tafi abinsu, lokacin su Inno ma suka zo yi wa Nabila sallama saboda gobe da safe da wuri za su wuce garinsu, su ma ba su ga ango ba. Nabila ta ce ya fita. Cikin dare Nabila juyi ta dinga yi a saman bed ɗin Asad. Ta kasa bacci sai tunanin Asad take. A ranta tana furta Allah ya sa dai lafiya yake. Nabila ganin kwanciya a ɗakin Asad sake wahala take yi a kan son shi, sai ta miƙe ta koma ɗakin Nazi'a wacce ke sharar baccinta hankalinta kwance. Kwanciya Nabila ta yi har da magana a fili ta ce, "To ke Nabila, ba a son ki, ki yi haƙuri, ba ki da sa'a, kawai ki rungumi ƙaddara." Tana tunanin ta har bacci ya kwashe ta ba tare da ta sani ba. Ɓangaren Asad kuwa cikin daren nan bai iya haƙura ba, Drove ya ɗauka zuwa garin Jos. A daren ya biya direba kuɗi mai yawa ya ce matuƙar baka tsoro mu ce Jos ko nawa ne zan baka. Direba ya ga kuɗi ya ce ai ko 'yan fashi za su tare ni yau insha Allah a Jos za ka kwana. Shiga yayi suka wuce, direba ya take mota 100 ba tsayawa kamar zai tashi sama. Cikin dare sosai suka isa garin Jos. A katafariyar unguwarsu suka shiga har mahaukacin gidansa Asad gida ne wanda ya kai ƙarshen haɗuwa, gashi gari guda gida ne babban gaske. Securities ɗin da ke gidan suka yi wuce kan motar da ta tsaya a ƙofar gidan. A ƙa'ida gidansa Asad mota ba ta yin fakin a ƙofar gidansu matuƙar ba gidan baƙon zai je ba, sai sojojin da ke tsaron gidan su fara harbin motar gilas, harbin gilas. Asad ya sauke gilas ya sauke tare da fitowa suka gan shi sosai cikin hasken nan take suka fara rawar jiki. Mamaki ya kama su ganin Asad yanda aka neme shi aka rasa tsawon kusan watanni har an yi zaton ma baya raye a duniya, sai gashi katsam bayan gidan ya tarwatse. Ciki Asad ya shiga bayan ya sallami direba. Securities ya tsaya suka gaisa. Mamaki ya kama su na canjawar uban gidansu sakamakon a baya ba wani mutunci ne da Asad ba, ga shegen girman kai da rashin magana, baya sauraron kowa, abin da ya ga dama shi yake yi. Ya shiga tare da ƙarewar fat ɗin kakarsa kallo, sannan ya wuce fat ɗinsa, wanka ya sha tea sannan ya kwanta yana Allah Allah gari ya waye ya je wajen amaryarsa Isan. Washegari Asad sai wajen ƙarfe 11 ya tashi a bacci tun bayan sallar isha da ya yi. Toilet ɗinsa ya shiga komai neat saboda masu aiki kullum suna gyarawa. 'Yan aiki ne ko'ina a gidan. Bayan ya fito a wanka lotion ya shafa, wani ƙaramin remote ya ɗauka ya matsa sai ga safe ɗin shi ya buɗe. A hankali komai na furniture ɗin da remote ake buɗewa ana rufewa. Cikin kayansa ya zaɓi jallabiya fara tas ya shirya yana zuba ƙamshi ya fito dining. Tuni gida ya ɗauka Asad ya dawo ashe bai mutu ba. Wannan zancen tuni ya kai kunnen kishiyar mom ɗinsa da ta rasu. Kakarsa ma ta wajen uba haka labari ya riske ta. Asad ya bayyana kafin su ce wani abu ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana kwasar gaisuwa. Katafaren falon kakarsa ya shiga ganin Asad ba ƙaramin girgiza ta yi ba. Ta hawo ciniki God ta furta da ƙarfi. Miƙewa ta yi tsaye tare da furta da gaske ne? Shiru ta yi da bakinta ta zauna zufa na karyo mata ta ko'ina. Baki Asad ya taɓe tare da gaisa da ita sannan ya ce na da gida Icici. Ina momin Dami? Tsohuwar da ya kira da Icici kana ganin ta kasan ƙungurmar Kirista ce. Baki Icici ta taɓe tare da furta tana fat ɗinta kwana 2 da dawowarta daga UK. Asad ya ce Icici ina fatan Isan tana nan. Tsohuwar ta ce kana tunanin za ta tsaya jiran ka? Kar ka ɓata kar ka dame ni ka je gidansu ka tambaya. Ka san ni bana harka da musulmai. Momi Sindiya wato Momin Damilola ce ta shigo falon ta ci ado cikin wani ɗanyen les kanta ta sha attach farcenta na roba zako-zako.
Ta sha nail paint. Ganin Asad ya sa ta ja wani tsaki ta yi gaba ta bar shi nan. Shi ma Asad bai ko kalle ta ba, ya yi waje abinsa. Parking space ya nufa inda motoci suke burjik masu tsadar gaske. Mamaki security suke yi ganin Asad ya shiga mota zai tuka da kanshi, yanda suka san shi a baya baya driving ko ina sai dai a kai shi da motoci suna take mishi baya. Amma wannan lokaci sai suka gan shi ya fita da kanshi, bai saurari kowa ba, bai tsaya ko ina ba, sai katafaren gidan su Isan. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.